العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan yammaci na yau Asabar 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. A cikin irin wannan wata aka saukar da ita. Allah ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan da yake a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala a wani nasi yana: inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. To yan uwa, kamar yadda karatuttuka suka gabata kuma ake ta bibiyan mu a hankali, muna cikin wannan sura ta Suratul Hashri har yanzu, saboda bayanai wanda Maulana Shehul Islami yake yi a cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsiri. Muna da cikin sifili na 6, shafi na 110, tun daga maganar ganima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na waɗannan Yahudawa Banu Nadir, bayan maganar Bani Quraiza da Banu Qainuqa, maganar wannan ganima ta Sayyidina Rasulullahi da aka bashi da kuma abin da ya gaya wa su mutanen Madina, masoyan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tsantsa, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lallame su cewa to an samu ganima, kuma ku sani cewa mutanen Makka, ku kuka sauƙi mutanen Makka, ku kuka tanaji gidan saukar manzan Allah, wato darul hijira kenan. Yanzu idan an raba ganiman nan har da ku gaba ɗaya, har yanzu dai muhajirai suna tare da ku a gidajenku. Amma 'yan Madina suka nuna su 'yan Madinan ne, suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: ya Rasulullahi, ai ko da ma mun ce mun bar wannan ganima a raba wa mutanen Makka, to har yanzu mu za mu iya fita daga gidajenmu ma gaba ɗaya. Alƙur'ani ya yabi mutanen Madina akan irin wannan, har ya yabe su da wayu usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita buƙatar waninsu fiye da buƙatar kansu, ko da suna da keɓantacciyar buƙata ku akan wannan abun, amma saboda soyayyar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman dai abin da Alƙur'ani yake nuna mana kenan da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cewa idan mutum ya karanci nassin Alƙur'ani ko a hadisu na manzon Allah, ya ji kirkin masu kirki, to ya koyi da kirkin masu kirki sai ya zama ɗan kirki. Idan ya ci karo da ɓarnan masu ɓarna da mummunar makoma da suka samu, to babban abin da ake so ga mutum ya nisanci irin waɗannan halaye, halayen mutanen Madina, isari ɗin nan. Hadisi ya tabbata, wani bako ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi taimakon abincin rayuwa a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wannan mutum, wato aje a yi bincike a cikin gidan Annabi gurin matayen manzon Allah, shin akwai ɗan abin da za a ba wannan mutum bako ya ɗan ci abinci? Matan manzon Allah suka ce babu komai a gidan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya helar wannan bako a gaban sahabbai cewa ko akwai wanda Allah ya sa yana da ɗan wani abu da za a taimaki bakon nan. Wani daga cikin mutanen Madina, an ce Abu Talha ne, iyaka abincin da za su ke nan na 'ya'yansa, sai ya tafi da wannan bako gidansa, shi Abu Talha.
Abu Talha yake tambayan matarsa, shin akwai ɗan abin da za a ci cikin daren nan ko wanda za mu taimakawa wannan baƙo na manzan Allah? Baƙon na annabi ne. Eh, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. To wannan kuma baƙon ma na manzan Allah ne. Matar Abu Talha ta ce da shi Abu Talha, babu wani abinci a gidan nan in ban da ɗan abin da za a ɗan dafa wa yara su ci abinci, mu kanmu wani abinci ba zai ishe mu ba. Abu Talha ya ce, to abin da za a yi yanzu, idan kin ɗora abincin ki dinga sa masa wuta, ki ja dare, a yi daren tuwo, shine da Hausa, a ja dare a yi tabbaiwa abincin nan kamar ana dafawa ne, har yaran su haƙura bacci ya ɗauke su. Hakan kuma aka yi, aka yi ta jan lokaci har waɗannan yara suka yi ainihin bacci, kuma abincin ba zai ishi Abu Ɗalhan ma da matarsa ba. Saboda haka sai ya ce da ita, to idan kin kawo mana abincin ki bushe fitilar ɗaki har shi baƙon ya fahimci kamar ina ci. Haka 'ya'yan gidan suka kwana da yunwa, matar Abu Ɗalha ta kwana da yunwa. Abu Ɗalha shi da baƙonsa an kashe fitila. Abu Ɗalha sai yake yin dabara kamar yana cin wannan abincin, har dai baƙon ya saki jiki ya ci abincin. To shine washe gari Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo malaika Jibrilu, aka yabi mutanen Madina saboda irin wannan tsantsar isari, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wannan sura ta nuna mana haka. Sannan wannan sura, kamar yadda muke ta bayani, ta fa nuna haɗarin munafunci, domin munafukai sun taka rawa a cikin cutar da kansu da cutar da muminai. Sannan surar ta gaya mana irin yadda Yahudawa suke ƙiyayya ga janabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamana abin ya kai inda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kori ma waɗannan Yahudawa saboda sun so su hallaka manzan Allah. To ganimar da aka samu a Banin Nadir, idan ba a manta ba, a cikin ta muke. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ta Allah ce, ta manzan Allah ce, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzan Allah ya ce. Saboda haka me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da wannan? Ya ci gaba da ciyar da talakawa da marayu da ainihin iyalansa. Idan ba a manta ba, a jiya a zamanin halifancin Sayyidina Umaru, idan ba a manta ba. Saboda haka wasu sahabbai kaman guda shida sun zo gurin Sayyidina Umaru. To kafin su shiga sai ga Sayyidina Abbasu dan Abdul Muttalib. Shi Sayyidina Abbasu babban manzan Allah ne, domin kanan mahaifin manzan Allah ne, la'abbi ne ga mahaifin manzan Allah. Mahaifin manzan Allah yayan Abbasu dan Abdul Muttalib ne. To saboda haka, to tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, a fahimtar Sayyidina Abbasu bai ga wannan hadisi ba fa, ba wai bijirewa hadisin manzan Allah ba, a'a, bai ga wannan hadisin ba, shine abin da yake mafahumi. Sayyidina Ali shi ma mafahumin wannan hadisi Sayyidina Ali bai gan shi ba. Saboda haka sai suka yi tattaki gurin Sayyidina Umaru, su ainihin Sayyidina Abbasu da Sayyidina Ali dan Abi Talib. Shi Sayyidina Aliyu dan Abi Talib a abin da ya fahimta, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga Sayyida Fadima wafati, to daman wanda ya riga wafati, to wanda aka yawanzu shi yake gadon wanda ya riga shi da wafati. Kaga ita Sayyida Fadima za ta gaji manzon Allah kenan a maganar dukiya, a fahimtar Sayyidina Aliyu. Yawa, wato wannan kenan. Shi kuma Abbasu yana ganin cewa Sayyida Fadima ba za ta gaje dukiyar manzon Allah gaba ɗaya ba ai, domin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga sun yi wafati, musamman dama ƴaƴa maza ba sa girma sai Allah ya karɓe su, saboda alfarma da manzon Allah yake da ita a gurin Allah, da girmamawa da Allah yau manzon Allah. Ƴaƴan annabawan da ba su kai manzon Allah ba ma annabawa ne. To idan ƴaƴan manzon Allah sun girma, manzon Allah ya bar su zama annabawa. To Allah ya karɓi ƴaƴan manzon Allah tun suna ƙananan yara, wato a wannan level ɗin rayuwarsu. Saboda haka sai da Fadima bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama watan ta shida ita ma ta bi manzon Allah. Amma tunda annabi ya riga ta, ai kaga za ta gaji manzon Allah. Saboda haka Sayyidina Ali wannan ya zo. Saboda haka sai Sayyidina Umar sai ya ce da waɗannan jama'a na gabansa, waɗannan sahabbai wanda mun karanta a jiya, akwai Talha a ciki, akwai Zubairu a ciki ɗan Awam, da wasu daga cikin sahabbai.
Sai Sayyidina Umar yake tambayar su. Mai bibiyan mu cikin wannan fira da tafsiri a sifili na shida, za ka iya ɗauko sifili na shida shafi na 111 cikin wato sadara ta kusan tsakiyar shafi. Za ga Sayyidina Umar sai yake tambayar waɗannan sahabbai na gabansa kafin ya zo kan Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abbas. Shine faƙala Umaru ayyuhan nafaru, Sayyidina Umar ya ce ya ku waɗannan sahabbai guda shida, ga Sayyidina Aliyu ya zo yana neman gadon Sayyida Fadima, ga kuma Abbasu babban manzan Allah ya zo, shi kansa yana neman wato gadon kansa tunda shi asibi ne, shi namiji ne. Abinda Sayyida Fadima ta karɓa na cikin rabin dukiyar mahaifinta, inda a ce shi manzo Allah gadansa za a dukiya, ai rabi za ta ɗauka, yawwa rabi za ta ɗauka. To abin da ya ragu abin zai koma ga Abbasu kuma zai koma ga matan manzan Allah. Saboda a mas'ala ta gado akwai waɗanda ba a korarsu, ba a kore uwa ko uba ko mace ko mijinta, wannan kenan, da ainihin ɗa ko ‘ya. Mutane guda shida ne wanda ba sa rasa komai a gado, sai dai su rasa wani abu na mataki, amma ba zai yiwu a ce sun rasa komai ba. A cikin usulin rabon gado mutane shida ba a cewa sun rasa komai. Akwai ɗa a ciki, akwai ‘ya, akwai uwa, akwai uba, akwai miji, akwai mata. Waɗannan mutum shida ba da za a ce sun rasa gado, sai dai idan wani dalili ya gilma ta abin da yake hana a gado ɗin. Su ne abubuwa guda bakwai. Ishlaka rizqun malaman fiqhu suka yi wato ramzin waɗannan harufa. To wato abin da muke nufi a nan ba sai mun fara da akan wannan matsalar ba dai ala halin. Amma dai ita sai da Fatima tunda manzo Allah ya riga ta wafati, to a fahimtar Sayyidina Aliyu bai ci karo da wancan hadisin ba, za ta gaji manzon Allah. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya bi abin a cikin mas'ala ta ruwan sanyi dan a ainihin fahimta. Sayyidina Umar sai yake tambayar waɗannan sahabbai yake cewa da Allah ina haɗa ku da Allah, shin kun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da wato ya kori Banu Nadir daga inda suke, daga ƙasar Madina, lokacin da manzon Allah ya mallaki dukiyarsu, wato kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan dukiya kuna da shaidar cewa Annabi iyalansa yake ciyarwa kuma ya taimaka wa marayu da kuma 'ya'yan Banu Hashim. Kuma sahabbai mutum shirin yake tambaya kenan, shin kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wannan dukiyar yake aurar da wanda ya isa aure a cikin wannan dukiyar? Kuna sane da wannan daga wannan dukiya? Kuma kun san cewa a cikin wannan dukiya yake taimakawa talakawa, miskinai da kuma fakirai daga wannan dukiya? Kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake yi da wannan dukiya da ya mallaka ta Banin Nadir? Da Allah sahabbai ba ku san wannan ba? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ga Sayyidina Umar suka ce mun san wannan, haka Annabi yake har ya game da Allah, ma'ana har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati. Sannan Sayyidina Umar sai ya sake cewa to da kai Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abbasu kuma ina haɗa ku da Allah, dan Allah haka wannan abun yake ya rayuwar manzon Allah haka yake a dukiyarsa? Suka ce ƙwarai da gaske haka manzon Allah yake. Kaga ya biyo ban ta usulubi na tsanaki kenan. Da kansu suka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Sayyidina Umar ya ce falamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala Abubakar ana khalifatu Rasulillah. Kun san cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, Sayyidina Abubakar ya zama khalifa manzon Allah. Sayyidina Abubakar da kansa ya ce shine khalifar manzon Allah. Wa huwa fi zalika sadiqun barrun. Kuma a cikin halifancin nan na manzon Allah, shi Sayyidina Abubakar mai gaskiya ne kuma mai biyayya ne, mai shiryawa ne, shiryayye. Kun san cewa wannan dukiya ta baitul wato ta manzon Allah, Sayyidina Abubakar ya yi aikin da manzon Allah yake kamar yadda aka lissafa, kamar yadda Annabi yake. Kun san cewa haka Sayyidina Abubakar yayi? An shirkun billahi hal hakaza.
Ina haɗa ku da Allah, haka sai na Abubakar yayi? Qalu na'am. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan guda shida suka ce da Sayyidina Umar, gaskiya ne, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai na Abubakar, sai na Umar ya sake duba sai na Aliyu da sai na Abbasu, ya ce to ku da kuka zo ku biyu nan, ina haɗa ku da Allah, dan girman Allah, kamar yadda waɗancan mutane suka faɗa, kun yi shaida cewa sai na Abubakar haka yi da dukiyar nan? Suka ce haka sai na Abubakar yi. Sai na Umar ya ce to ku sani, ni Umaru, ni halifar manzan Allah ne, kamar yadda sai na Abubakar ya ce shi khalifar manzan Allah ne. Ya ce to ni kuma ana khalifatu Abi Bakar, ni khalifar sai na Abubakar ne, don ba a gaya sai na Umar khalifar manzan Allah sai dai a wani istilahi na daban, amma shi khalifancin sai na Abubakar, shi khalifar khalifa ne, amma akan iya itlaqin ma cewar khalifan manzan Allah ne, amma ai kaga sai da sai na Abubakar ya tafi sannan ya tsaye halifanci. To sai na Umar sai ya gaya wa sai na Abbasu da sai na Aliyu cewa to ku sani, ana khalifatu Abi Bakar wata khattul mala, kuma na karɓi wannan dukiya, wa kuntu af'alu fi hadain al'amaini, kuma na kasance a cikin waɗannan shekaru biyu. Wato karatun yana nuna sai da Sayyidina Umar ya shekara 2 akan halifanci kenan suka yi wannan zuwa a iya fahimtar su. Ya ce to kun ga a cikin wannan shekaru 2 ni ma ina yi kamar yadda manzon Allah yake yi, kuma ina yi kamar yadda sayyidina Abubakar yake yi. To amma gashi a yau da kai Sayyidina Aliyu da sayyidina Abbas gashi kun zo, kalmar ku ta zo ɗaya daidai wa daida a iya fahimtar ku, kuna neman rabonku, kai kana neman rabon ɗan ɗan uwanka, kai kuma kana neman rabon matarka, wato daga mahaifinta manzo Allah kenan, ana nufin Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Umar ya ce ni kuwa ba zan raba muku wannan dukiya ba illa an ta'khudhahu wa tafa'ala fihi kama kana yaf'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ni ba zan miƙa muku wannan dukiya da kuke ganin cewa kun gaje ta ba, kai kana ganin matarka ta gaje ta, kai kana ganin kai kana da gado a ciki. Ba zan miƙa muku wannan dukiya ba sai dai in kun ɗaukan min alƙawari ku ma za ku ci gaba da aikatawa kamar yanda manzon Allah yake aikatawa, kamar yanda sayyidina Abubakar yake aikatawa, kamar yanda nake aikatawa a yanzu. Idan hakan za ku, sai in ba ku, idan kuna da ikon za ku iya tsayawa ku jibinci lamarin a wannan aikin kamar yadda manzo Allah yake yi, sai in miƙa muku wannan dukiya ku je ku yi wannan aikin. Amma idan ba haka za ku yi ba, to ba zan ba ku wannan dukiya ba. Shine abin da yake faɗa, shine wa ana usallimul mala lakuma bidhalika, sharaɗin zan ba ku wannan dukiya a dalilin haka ne. Wa in ajastuma an taquma fihi bima fa'ala rasul sallallahu alaihi wasallama, amma idan kun kasa abin da manzon Allah yayi, wa fa'ala Abubakarin, kun kasa abin da sai na Abubakar yayi har yau fati, wa fa'altu ana, idan kun kasa abin da ni nake kai a ciki yanda annabi yake da wannan dukiya, idan kun kasa fatarukani, to ku yanda annabi nan dukiya yanda annabin yake za mu iya. An gane? Suka ce za su iya, kamar yadda manzo Allah yake, kamar yadda sayyidina Abubakar yake, kamar yadda kake yi za mu iya. Sai Sayyidina Umar ya ce to na miƙa muku wannan aikin ya gagare su, saboda Allah ya nuna ƙarfin jagoranci da ƙarfin halifancin na manzon Allah. Haka Allah yake, ba wai dan ba su da ilimi ba, ba wai dan ba su da ƙoƙarin jajircewa, ba wai dan sun sa duniya aikatawa ƙwarai da gaske. Sai suka dinga samun saɓanin yaya za su yi wa abin, sai suka zo suka dawo wurin sayyidina Umaru. Sai suka ce da sayyidina Umaru, ya amiral mu'minina, muna son kai hukunci a tsakaninmu. Sai Sayyidina Usman ya sauri ya ce abin da suke nufi, ya amiral mu'minina, ka yi hukunci a tsakaninsu, ka hutar da ɗayansu, domin suna ɗan samun saɓanin fahimta akan yadda za su raba wannan dukiya ta manzan Allah, ma'ana a cikin abin da annabi yake. Fa inna huma mundu haraja, domin duk tun sanda suka fita Wato sai suke ta samun saɓanin fahimta mai tsanani a cikin maganar dukiya ɗin nan. Sai Sayyidina Umar ya ce to an zo gurin. Yawa, ya ce an zo gurin. An tumu sittatu tashaduna, ku sabban nan guda shida wanda na kafa hujja na tambaye ku lokacin da Sayyidina Ali da Sayyidina Abbas ya zo, ai sai na tambaye ku ka ba da shaida ga yanda annabi yake, kun san haka? Sai Sayyidina Umar ya sake ɗauko labarin tun daga farko zuwa ƙarshe, ne raja ilal kalami min awwalihi ila akhirihi. Mu ma haka za mu ɗauka yi. Ya maimaita musu yanda aka yi, yanda aka yi kafin ya miƙa musu wannan dukiya da sharaɗin da aka yi. Ya ce wata sha duna annahu ma ja'a, kun shaida sun zo sun yi haka, kalmar su ɗaya ce suka ce za su iya yi in muka ba su dukiyar nan ta manzan Allah, wadda ita fa dukiyar manzan Allah ba fa gadonta ake ba, abin da annabi yake haka ake da ita. Kuma na gaya musu idan sun kasa aikata wannan sharaɗi to fa ba za mu miƙa musu ita ba. Suka ce za su iya. Ina haɗa ku da Allah, na miƙa musu wannan dukiya da wannan sharaɗin. Sahabbai gaba ɗaya guda shida na suka ce ƙwarai da gaske ya amiral mu'minin kaya haka. Sai ce to amma yanzu har kuke nufin kuma su dawo guri na su ce wai in musu wani abu? Ai da abin da zan musu ai na yi musu. Ai yanzu magana su dawo guri na a ce musu wani abu, ai na gama musu tuntuni. Wallahi la aqdi fihi bi qada'in ghayr hadha. Yace wallahi ba wani hukunci da zan musu in ba hakan ba, sai dai in ba za su iya ba su aje. La yakunu fihi ismul ism. Sai na Umar baya so ma kirawo dukiyar nan ta sayyidina Rasulullahi sunanta dukiyar rabo, tunda ba da rabo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta ba. Ba a gadan manzan Allah a dukiya. To shi Sayyidina Umar baya kiranta da dukiyar rabo, sai dai hubusi, ajiya, wato gidan ajiya kenan. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama kala, sai Sayyidina Umar ya karanta musu wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku sani cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna ma'asharul anbiya, mu dai tawagar annabawa, mu tawagar annabawa la nurahu, ba a gadan mu, ma taraknahu sadaqatun, duk abin da muka bari a duniya sunansa sadaka ga bayin Allah, ba wai magana ƴaƴanmu, wato rabon gadon na tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa, shakiki ko li'abi ko li'ummi ko duk wannan babu. Abin da muka bari sadaka ce kawai. Hadihi sadaqatur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar ya ce wannan ita ce sadakar da annabi ya bari. In qadartum an tabauha mawadi'aha kama kana rasul sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu faqad arhitumani. Sai na Umar ya ce idan kuna da ikon za ku je ku iya rarraba ta kamar yadda manzon Allah yake rarrabawa, to shikenan ni kun hutar da ni, daman ai nauyi ne a kaina. Eh, ni nauyi ne a kaina. In ka ji mutum yana farin ciki an ɗora masa nauyin jagoranci, bai san haɗarin jagoranci ba. Yawa ya ce ni nauyi ne, in dai za ku yi a gashi ni ku hutar da ni. Ko illa idan ku ba haka ba, farja'ahu ilayya, ku dawo da shi, ku dawo da dukiyar manzon Allah guri na, inni akufi kumahu, ni zan ci gaba da yadda nake yi, Allah zai taimaka mu. Saboda halifancin Allah ne ya ɗora mini wannan karatu da Shehul Islam ya kawo shi cikin tafsiri, hadisin manzan Allah ne, hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihin littafin nan nasa. Wannan ƙabiya ta ja'in ja da aka samu tsakanin Sayyidina Abbasu da Sayyidina Aliyu, Sayyidina Umar ya isan musu. Hadisin dogo ne domin gashi na ya ci shafi biyu. Yawa, hadisin ya ci shafi biyu, amma mazmunin sa mun riga mun karanta a cikin Sahih Bukhari. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin littafin da yake maganar ɗaya cikin biyar ɗin gado, hadisi mai lamba ta 394. Imamun Nasa'i shi ma ya kawo wannan hadisi ta yadda ya kawo kalmar nan ta manzo Allah cewa inna ma'asharul anbiya, mu tawagar annabawa ba a gadon mu, abin da duk muka bari sadaka ce. Haka ya zo a cikin sananin Nasa'i al-Kubra a cikin littafin maganar gado, sai ya kawo da ambatan maganar gadon annabawa, hadisi na 6266. To wannan abin shine ya afku dangane da warware mas'alar abin da manzon Allah ya bari. Kada wani yanzu ya zo ya ce ai Sayyidina Abubakar ya cinye gadon Sayyida Fadima ya haɗa ka faɗa da sabon annabi, ko Sayyidina Umar ya cinye gadon Sayyida Fadima ya haɗa ka faɗa da sahabban manzon Allah. Ai hasali ma shi Sayyidina Umar ai a halifancinsa ai bai ci karo da Sayyida Fadima ba, tunda ta riga ta yi wafati. To wannan shine dai ala ayi halin cikin tsamo tunanin mutane, ko da za ka gamu da wani baka san inda aka kwan ba, kai ta gaba da sahabban manzan Allah babu gaira babu dalili, ka hallaka. Allah ya kare mu.
Amin.
Saboda haka sai suka koma suka dada dukiya gurin Sayyidina Umaru. Wa hadha al-malu, shaykhul islam wa sallallahu alaihi ya ce wannan dukiya kana hubusan, sunanta hubusi, wato ajiyayya dan taimakawa, shi ya kira hubusi. Wa kana Umaru yuwa ta hubusi falyabqa hubusan, wato ya wanzar da ita, sunanta hubusi kawai. Sawa'un biyadi umara, in an kira wannan dukiya wadda take ta sayyidul wujudi ya batta sadaka kamar yadda annabawa suke, ko dai a hannun Sayyidina Umar dan take, koma a hannun Sayyidina Aliyu take, koma a hannun kowa take, sunan ta hubusi. Hadha huwa al-malu alladhi afa'ahu Allah, wannan ita ce dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaranyo ta ya ba da ita ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, a bisa a manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a ayar da za mu dora, aya ta 10, nan ma dai magana ake akan lamarin sahabban manzan Allah da ma mu'mine gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wannan aya tana karantar da mu yaya musulmi ya kamata ya kasance mumini. Shin mutumin da ya zo yanzu a bayan baya zai zo ya dinga kwakulo wasu halaye na sahabban manzan Allah yana ɓata su? Halayya ce ta mumini wannan kuwa? Mutum ya zo a yanzu shi ba kowa bai dinga bincike, ya zagi wannan sahabi, ya ɓata wannan sahabi, ya zagi wannan sahabi. To duk wanda kaga yana haka baya cikin daidai. Yawa, ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya sai ke faɗar halayyar waɗanda suka zo bayan maganar almuhajiruna da ansaru. Mun ji maganar muhajiruna, Allah ya yabe su, ya nuna ma kai mamaki, kai mamakin irin ƙoƙarinsu da himmarsu, suka bar gidajensu, suka bar matayensu, suka bar 'ya'yayensu, suka bar kowa nasu, suka bi manzan Allah a ƙasa, suka bi manzan Allah. Su kuma mutanen Madina ga irin ƙoƙarin da suka yi. Ba maluna ma ma ƙala shekuna ka tsairu qadatin ma adabibi numailati. Duk matsayin da mutum zai samu a duniya a gurin Allah da matsayi na yardar Allah, ya zama wali, za ka zama kowa, za ka zama a gurin Allah, to sahabbai sun ma nisan da baka isa ka kamo su ba. Shehu Tijjani ya ce aikinmu, je ku Shehu Tijjani kana magana wali ai an zo kat. Da ya ce to amma duk da haka mu aikinmu fa kamar mu gurguwar tururuwa ce mai ɗan gashi, su kuma aikin sahabbai concord ne. To ya kai kuma shine ka tsairin ƙaɗati. Su aikin sahabbai kamar gudun tsuntsun durwa ne, tsuntsun durwa tsuntsu ne mai suna durwa. Mu kuma aikin mai zama kamar diddiken gurguwar tururuwa. To kaga kenan sahabbai ba za su taɓa kamuwa ba, ba yadda za a yi kamo sahabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aikin sahabi yake cewa da mutum kamar mu na ƙarshen duniya ɗin nan, ka samu dukiya cikin duniya gaba ɗaya, a ce ka ciyar da ita ga bayan Allah duniya kaf, a ce duk dukiyar duniya ta ka ce ka ciyar da ita, to sahabin ya ɗauki cikin mudu na tafin hannu ya ciyar, ya fi kalada a gurin Allah, saboda matsayin ba iri ɗaya ba ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa dangane da waɗanda za su zo bayan maganar sahabbai almuhajirunan nan, Da ansar da kuma ɗabaka ɗabaka ta sahabbai. Akwai muhajirun, akwai ansar, akwai ma'abota Badar, akwai ma'abota Ridwan, akwai asharatul mubashsharuna bil janna da makamantan irin wannan matakai matakai. Allah ya ce waɗanda za su zo, wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda za su zo su rayu bayan sahabban manzo Allah muhajiruna sun tafi da ansaru, ya ce ila mil qiyamati, wannan fa har tashin alkiyama. Ga halin mumini, yaya mumini yake dangane da sabon manzon Allah, me ya kamata mu dinga cewa? Allah ya ce in dai mutum ya cika mumini, to muminai ya kuluna abin da suke faɗa suna cewa rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, ka gafarta wa ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. Duk wanda ya riga ka ya riga ka. Sahabbai sun riga yawa, kuma a duniyance ma haka yake, wanda ya riga ka ya riga ka. Yanzu idan mutum ɗan Najeriya ne, a zo ranar 1st October a ce abin da zai yi kawai ya sa kayan sifika ko ya shiga wani gidan rediyo ko talabijin ya dinga kundumawa su Tafawa Ɓalewa zagi, ya dinga kundumawa su Malam Aminu Kano zagi, ya dinga kundumawa su Rufaɗan Yola zagi da makamantan irin su Murtala. Shin za a yadda ko yana farin ciki da ranar 1st October ne? Ai kullum muna ganin masu musamman a lokacin siyasa ta ake cewa mu ne magadan wani, saboda an san sun yi kirki. To shikenan musulunci kuma zai baka wasa daidai ka zo ka ta zagin magabata, ka zagi wannan, ka ɓata wannan, ka kafarta wannan, ka jefa wannan a wuta, ka shirkantar da wannan. Wannan ba halin musulunci ba ne. Wani abu ne wanda kawai ake tunzura wasu al'umma da sunan addini, amma wanda ya riga ka ya riga ya riga ka. To shine abin da su dai mumine abin da suke faɗa, wato Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwanmu allazina sabaquna bil imani, wanda suka yi mana fintinkau sun riga mu yin imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Addu'a bawa ake so ya tai wannan addu'ar, Allah kada ka sanya ya zamana mu zo muna gaba muna zagin magabata. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin ɗa'ifa da take zagin magabata bayan Allah, to ya maza ya yi wa kansa kiyamul laili ya fita daga wannan ɗa'ifa. Ba ɗa'ifa ce mai kyau ba. Yawa suna cewa Allah kar ka sanya hikidu a cikin zuciyarmu ga waɗanda suka yi imani. Shine wala taj'al fi qulubina ghillan, shine wala taj'al ghillan fi qulubina kenan. Allah kar ka sanya gillu da zagi. Kuma an yi wannan da yawa, kaga mutum ya shiga cikin masallaci ko ya shiga wata halka ta karatu, babu abin da yake sai terere ga bayan Allah, bayan Allah da bai zauna da su ba. Labari kawai aka bashi, kuma labari in ya zo wanda duk ya kama labari, Alƙur'ani ya aje ƙa'ida ba kowane labari da kaji za ka ɗauka ba. Haka Alƙur'ani ya ce, ya wallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Haka Allah ya ce. Wannan fa magana a cikin sahabbai fa ake fa. In wani ya ka labari kakka ce kawai ya tabbata, sai ka bibiya. Wani kawai a rubuce ya gani kawai, bai san mai rubutun zai iya da sisa ya rubuta sharri ba, ya zo ya zagi waɗancan bayan Allah, wai ce ma duk ba bayan Allah. Wannan ba daidai ba ne. Alƙur'ani ya kawo mana ladabi da girmama magabata. Allah ba mu iko girmama magabata. Shine ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan, kakka sanya mana hikidu lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim, Allah kai mai tausasawa ne, mai jin kai ne ga bayinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
To wannan aya ta sake komawa da mu cikin abin da aka baro. Maganar Banin Nadir ɗin nan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsare garin kwana 21. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗa kullum, ya gama da waɗannan ƴan adawa. Yahudawa da'awarsu an ba su annabawa, da'awarsu suna da ilimi, shine wato fankamar da suke yi. Su kuma munafukai Musamman Larabawan nan na Khazraj, wato Larabawan Khazraj da Ausu, waɗanda aka samu munafukai a cikinsu, da wasu a Madina garinsu ce, su Larabawan Madina ne. To lokacin da aka tsare waɗannan Banu Nadir, ai kaga shugaban munafukai ne ya ce musu duk barazana, wai shi yana ganin ma malala barazana yake musu, wai duk tsorata su da manzon Allah yake yi, kada su kuskura su bar garin su, su yi mursisi, in annabi zai yaƙe su za su zo su taimaka, ba za su yarda su yi biyayya ga wani ba. Wani fa da yake faɗa manzon Allah yake nufi. Shi yasa shi munafiki Allah ya tanadar wa munafikai wuta ta can ƙarƙashin ƙasa. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzon Allah, yake kiɗaba ga manzon Allah, kuma yake kiɗaba ga duk wanda ya ji daga cikin musulmai. Alam tara, wannan tashawuki ne, ai ya Rasulullahi ba gani ba, ai ka gani, ilal ladina nafaqu, zuwa ga waɗanda suka yi munafunci, nafaqu kenan, ga waɗanda suka yi munafunci, ana nufin Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu da ƴan tawagarsa. Nazalal fil munafiqina, wannan aya ta sauka dangane ga munafukai, yaquluna lil Yahudi, kamar yadda muka faɗa, suna gaya wa Yahudawa. Waɗanne Yahudawa ne? Banu Nadir ne, kada a manta. Me sai gaya musu? Abinda Abdullahi dan Ubayy dan Salulu ya ce, la in ukhrijtum, ku yi zaman ku, kar ku fita daga garin ku, idan ma an ce za a fidda ku, lanakhrujanna ma'akum, wallahi sai dai ai gaba ɗaya hannu, eh, sai dai ai gaba ɗaya hannu, in ji shi ba, saboda munafunci. Ashe ruwa ya ba su wanda za a zo abin, ai ko ƙeyarsa ba za su gani ba, ɗan kanwa ko ƙeyarsa ba su gani ba. Yana wa in qutiltum, idan ma an yaƙe ku, wai za a yaƙe ku, lanansurannakum, wallahi sai mun taimake ku. Wa hadha kadhibun, wannan ai ƙarya yake yi. Yawa, qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, alam tara ila allazina nafaqu, ya Rasulullah, ai kai duba zuwa ga waɗanda suka yi munafinci, yaquluna li ikhwanihim, suna gaya wa ƴan uwansu, ƴan uwansu a manufa, eh, ƙwarai da gaske, ƴan uwansu a manufa, in dai manufa ta zo ɗaya za a yi abokantaka. Su waɗancan kafirai ne daga cikin Ahlul kitabi, ba wai kafirai ne na mushrikai ba. To amma yanzu tunda su munafukai, shi munafiki musulmin riga ne, kafirin ɓoye ne. Shi munafiki musulmin fili ne amma kafirin ɓoye ne. Shi kuma bai yahude daman bai musulunta ba, kawai yana ganin ya za a kawo wani annabi ba nasu ba, ya za a kawo wani addini ba addinin da annabin su ya rayu a kai ba. Saboda haka laikuwanihim, a ƴan uwansu ake nufi, alladhina kafaru, ƴan uwansu waɗanda suka yi kafirci, amma fa har yanzu min ahalil kitabi. Mun yi wannan bayani tun a baya, kafirai daga ahalil kitabi, wahum Banu Nadir, su ne Banu Nadir, wa ikhwanuhum, ƴan uwansu ne, fil kufri, a cikin saba manzon Allah. Me suka gaya wa wato waɗannan Yahudawa? Sun ce la in ukhrijtum, wallahi in an fitar da ku, lanakhrujanna ma'akum, sai dai a fita gaba ɗaya, sai dai ai gaba ɗaya, wala nuti'u fikum ahadan abadan, har abada ba za mu biye wa wani ba. Ina fata an fahimci karatu. Yawa, wannan kalmar ta yi muni, amma shi Alƙur'ani da abin da aka sai ya kawo. Eh, tunda shi ma Fir'auna ya ce ana rabbukumul ala, kaga har abin da aka gaya wa Allah ma, ai shi Allah sai da ya kawo. Fir'auna ya ce shine babban Allah, shi Alƙur'ani sai ya maimaita wannan, kamar yadda yake ga Annabi Musa, wato alam nurabbika fina wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kaje Fir'auna ne yake ga Annabi Musa haka, qala fa'altu aidan wa ana min ad-dallin. Saboda haka nan shi dai waɗannan munafukai suna cewa ba za mu biyayya ga wani mutum ba. La ilaha illallah. Su daman biyayya ce ta gagara. Kullum babban abin da yake hallakar da ɗan adam, Allah ya fifita wani, ka dinga ganin yaushe aka yi shi, wai ya ma isa, a gaban mu fa aka yi masa kaza. A to a gaban ka kuma Allah ya ɗaga shi, ba inda za ka yi, a gaban ka kuma aka ɗaga shi. Inda kaje mutum yana kuma babba kenan a gaban, a an ɗaga kenan a gaban ku, eh, a gaban ku. To ya za ka yi? A gaban ka za ka kawo wani, ko a lamarin addini, ko a lamarin mulki, ko a lamarin dukiya, kai cika baki kana bakin ciki, kana wato kumbura. Ya waye wannan a gaban mu fa aka yi kaza, dama a gaban ka yake so a yi.
Yau a gaban kan kake so a yi. Shine abin da suke, wato ba za su biyayya ba abada har abada. Har ma sun gaya waɗannan Yahudawa, wa in qutiltum, kai muna ma gaya muku, idan an ce za a yaƙe ku, lanansurannakum, wallahi za mu taimake ku. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya san cewa ƙarya suke, kuma in an zo an buga ɗin guduwa za su. Allah sai ya ce mai:
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ci gaba da ƙaryata waɗannan munafukai. Allah ya ce la in ukhriju, wallahi inji Allah rantsewa yi, ya ce wallahi su waɗannan munafukai da suke cewa za su taimaki waɗannan Yahudawa, la in ukhriju, in an fitar da Yahudawa daga biranensu, la yakhrujuna ma'ahum, nokewa za su ko ke su ba su gani ba, ina wane, ina wane. To dama halin munafiki haka yake, in ka yadda ya ɗaga ka ya ziga ka, ran da abin zai zo sai ya gudu, sai an gama abin sai mutum ya dawo. In ka kula halayyar yanzu duka wasu abubuwan haka suke kasancewa, sai mutum ya gama munafunci ya ziga ka, in wata wahala ce sai kana ciki tsamo tsamo, sai ka neme shi, sai kashe waya ma, sai kashe wayarsa gaba ɗaya, ka neme shi ka rasa. To haka suka yi musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce la in ukhruju, wallahi in an fitar da Yahudawa, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu, idan an yaƙi Yahudawa, la yansurunahum, wallahi ba za su taimake su ba. Wala in nasaru, kai kaddara ma a kaddara inda za su zo su fito za su taimake su, la yawalluna al-adbara, da sun fara ganin kawuna a ƙasa guduwa za su gudu ne. Eh, za su gudu haribina. Wa haka za kama waƙa haka abin ya abu. Sun malayu saruna, sannan ba za a taimaki su ainihin Yahudawan ba, ko su munafikan a nan gaba ba za a taimake su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Kai bara mu tona muku asirin su ma. Sun fi jin tsoron ku. In kuka ce Allahu akbar, munafiki cikin kanta sai dinga kaɗawa. Eh, ƙarya suke, wato sun fi jin tsoron ku fiye da yadda suke jin tsoron Allah, domin da suna jin tsoron Allah da ba su yi wa manzo Allah sabotage cikin al'amarinsa ba. To ba sa jin tsoron Allah, amma suna jin tsoron yaƙin ku. La'antu, wallahi ku ɗin nan ya ku musulmai, ashaddu rahabatan, kun fi tsananin tsoratarwa, fi sudurihim, a cikin zukatansu su munafikai din, min Allah, fiye da Allah, saboda shi Allah sai an je yakan yi jinkiri. Eh, wato wani mawaƙi yana cewa wai mutane ba tsoron Allah suke ba, amma suna jin tsoron yarin Usman na gogo, domin Allah yakan maka jinkiri, shi ko yari bai maka jinkiri. To da yawa haka abin yake, wato zahiri mutane abin da ya bayyana a fili suke jin tsoron Allah, kuma galiban abin haka yake. Yanzu da misali za a buɗe Central Bank of Nigeria ko kowane irin banki, a ce to ga banki na buɗe, ba wani masu tsarewa, wanda yake jin tsoron Allah, wanda yake jin tsoron Allah waya ga gani eh? A ce wanda yake jin tsoron Allah, ba wai magana ka je ka sa kati na ATM, a'a, a bar kuɗi ga sunan a ajiye, musamman sababbin nan. A ce gobe duk bankuna za a buɗe su, amma ba mai gadi kuma ba komai, amma wanda ya ji tsoron Allah kawai shi kenan, amma wanda baya jin tsoron Allah zai iya zuwa misali. To za ka ga waɗanda za su iya zuwa ɗin. Eh? Amma da za a tafi kuma a je ga kowane banki an tsasa sojoji da bindigogi, wanda ya tafi baya jin tsoron Allah sai ya je ga sojoji da bindigogi, zai shiga? To wake jin tsoro yanzu kenan? Sojoji. To shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, su mutane sun fi aiki da zahiri, sun fi aiki da zahiri. Shi za Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahi kun fi tsorata su fiye da tsoron Allah. Shi munafiki haka yake, shine min Allah yakafuna almu'minina ashaddu, wato suna jin tsoron Allah mafi tsanani, min khawfihim lillah, fiye da tsoron da suke ji wa Allah. Li'anna ya ne ana lalata wato amfanin gonarsu, ana lalata dabbobinsu, ana koran mutane, duka fa da na cikin gida ake. Amma da za su fito ai gaba da gaba, masu yaƙi nan su fito fili su gwabza da sojoji, ba ma yaƙin addinin ba, su gwabza da sojojin kowace ƙasa, da tuna an gama abun fa, da tuna an gama abun. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗi irin wannan sharri Na Yahudawa. To kai mai karatun Alkur'ani sai kai tadabburi cikin yaya zamanin ka yake. Ya ce wallahi sai dai su yi a ɓoye, ya tahassanuna bi husunihim, su ɓuya da katangunsu. Wannan wato katangunsu ko tsarinsu ya danganta a zamanin ka wani irin ɓuya suke yi. Ɓuya da sunan taimako, ɓuya da sunan su ɓoye makamai, ɓuya da sunan abubuwa, ka dinga gani ta ƙici ta ƙi cinyewa, ai ta hallaka bayan Allah a ɓoye. Wata shigilu man walal Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bi sawarihi dajjaju. Haka Shehul Islam ya ce wanda duk ya jibanci Yahudawa, Allah ka shagaltar da shi da sharrin su can. To shine ya ce, in ji Allah ya ce wato sai ta ɓuyan tsari sannan za su iya yaƙa ku. Walakin la yuwajihunakum bi suyufi, ba za su iya fitowa gaba da gaba a gama yaƙin a wuce ba. Allah ya ce ba'asuhum bainahum shadidun. Allah ya ce da mu'mine kakku da musu ma fa tsakanin su ƙungiyoyin nan a tsakanin su rigima suke. Sai ka ji wannan ƙungiyar ta kashe shugaban waccan ƙungiyar, ko babu wannan a yanzu ne? Sai ka ji wannan shugabar wannan ƙungiya ai an kashe shugaban waccan ƙungiyar, kuma da fa a haɗa suke. Idan suka gama aiki da mutum ya gama musu aiki, sai kawai su ma su bindige shi. Haka suke dora da sun yi programming din mai taimaka musu ya gama musu aiki, sai su bi sai su kashe wannan, wani su kashe shi a masallaci, wani su kashe shi yana sallah, ja yana sallah, a sun gama aiki da shi ne malam. Sun gama aiki da shi, da sun gama aiki da wani shikenan. Sai da ƙarshe a rasa yadda sai a ce ai ƙungiya ba akwai IS wace ce wannan ta kashe wannan, wannan ta kashe, duk ba akwai ba ne? Ga suna yana ai Qur'ani ba abin da bai kawo ba. Ma faratna fi kitab min shay'in. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba'suhum, mugun makaman nan nasu, bainahum a tsakaninsu, shadidun, kowa yake iya kashewa. Tasibuhum jami'a, za ka yi tsammanin ƙungiyoyin da suke kashe mutane da sunan addini da sharrin Yahudawa, za ka yi tsammanin kansu ɗaya, za ka yi tsammanin wato haɗe suke. Wa qulubuhum shatta, a rarraba suke a zuciyarsu, kowa in ya samu kashe kowanne zai yi. Ai wannan ai waki ne yanzu ko duk wanda yake wannan zamanin ai ya sani, sai dai baka bibiyar labarai ko baka bibiyar inda ake maganar yaya aka zaka ji an kashe wannan ƙungiya kaza, yan ƙungiya kaza sun kashe ƙungiya kaza. Wani lokaci zai ce sun tuba, sun yi tuban muzuru, sai sake fandarewa. Shekarun bayan nan ko shekara ɗaya biyu ba har daji ma wasu gwamnati suke bin wasu su wai an sasanta, da ƙarshe kuma sai a fito da wannan, a sake fito da wannan. Duka dai wannan magana ce ba wata sabuwa ba ce. Ce wa qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban ne, mutafarriqa khilaful husban, sabanin yadda kuke tsammanin su. Zalika bi annahum qawmun la yaqilun, domin daƙiƙai ne, ba su da hankali, ba sa fahimta komai. La yaqiluna, ba su da hankali. Masaluhum fi tarkil imani, misalin su a cikin barin imani da suka yi, Allah ya ce
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Kamasalin lazina min qablihim, irin wannan sharri na Yahudawa kamar misalin waɗanda suka zo ne kafin su Banu Quraiza, ƙariban nan kurkusa, su ne Banu Qainuqa, ƙariban nan kwanan nan aka yi abin da ake gaya manzo Allah kenan. Masalul kafirina allazina uhliku yawma Badrin, ko kuma wannan ƙariban din, wato a cikin tafsirin Wasili ya kawo magana Banu Qainuqa da kuma su wato kafirai mushrikai waɗanda aka gwamza da su a Badar, wanda aka gwabza da su a Badar shekara 2 baya kenan a lokacin da ake maganar. To haka aka yi zaƙu wa bala amrihim, da suka tokani manzan Allah yaya aka yi mutanen Badar kafirai da suka zo suka gwabza da manzan Allah, ba ana aka kace kace da su ba. Shehul Islam yana wahal ya samu sawaki ko wahal ya samu sawaki fa adnu mu'atiban li ahli alqalibil kafirina unadidu. Haka ne baitin ko? Wa yana cewa ina ma direba na zai dan yi min alfarma in na biyo ta Makka in zan je Madina in biya ta gurin Badar, in je rijiyar nan ta Kalibu inda aka jajjefa kafiran nan da aka shi, in leƙa rijiyar in yi magana in ce Abu Jahal kana ciki, da ka to kana annabi, da ka kana annabi, yaya abin ya ƙare? Una didu in caccake su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce misalin irin waɗannan Yahudawa misalin ƴan uwansu ne Banu Qainuqa'a, kuma misalin kafirai ne da aka halaka su a Badar. Daga ƙarshe za ku wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗarsu, Shine da Hausa ko? Sun ɗanɗana sakamakon al'amarinsu, hukumar da Allah zai musu a duniya, kuma suna can suna shan ta lahira. Walahum azabun alimun, azaba mai zafi ta tabbata gare su a lahira.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Misalin waɗannan Yahudawa da su kansu munafikai ɗin kamar misalin shaiɗan ne. Nan malamai sun yi magana shaiɗan na asali kenan, wanda zai ce da mutum ya kafirta a zuci kenan. Sai ya kafirta, an je gaban Allah a ranar lahira sai ya ce, a ni ba zan karɓi ƙarar ku ba, kuma ba za ku buƙata ba, kiran ku kawai fa ne kuka amsa, ni ba an da tilas a kanku. Ko kuma Birsis Arrahib, an kawo kissarsa a nan, an ce shi shaiɗan ne ya siffa ta wani mutum, wato Birsis Arrahib wani mutum ne a cikin Bani Isra'ila wanda yake mai ibada. To sai ya shahara wajen wato addu'a, duk wanda ya je gurinsa in ya masa addu'a sai ta karɓo, yana cikin hasumiyarsa. To ran nan akwai wata 'yar sarki wadda ba ta da lafiya, amma kaman aljanu suna damunta. Sai aka kawo wannan malamin Yahudawa a cikin hasumiyarsa. To da ya zo ne mata wato magani, tana yin farfadiya, idan ta yi farfadiya tana yin tsirara, kuma kyakkyawa ce. To shikenan, bayan ta yi tsirara sai shaidan ya zayyana ya lalata.